Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya ce galibin waɗanda ke riƙe da muƙaman gwamnati a Najeriya ba su da halin shugabanci. Obasanjo ya bayyana cewa kamata ya yi a ce shugabannin sun kasance a gidan yari a halin yanzu, har sai shugabannin sun sauya tunaninsu ƙasar za ta samu ci gaba, amma idan ba su canza ba, ba za ta taɓa ganin ci gaban da ake buƙata ba. Tsohon shugaban ƙasar tarayyar ta Najeriya Chief Olusegun Obasanjo ya ce galibin waɗanda ke riƙe da muƙaman gwamnati a Najeriya ba su da halin shugabancin ƙasar, sannan ya ƙara da cewa kamata ya yi a ce shugabannin sun kasance a gidan yari a halin yanzu. Obasanjo ya yi wannan jawabi ne a gidansa da ke Abeokutan jihar Ogun yayin da ya karɓi baƙuncin 'yan majalisar wakilai guda shida waɗanda ke rajin ƙudurin wa'adin mulki na shekara 6 da na karɓa-karɓa na shugabancin ƙasa tsakanin Arewa da Kudu da kuma na karɓa-karɓa na takarar gwamna daga cikin shiyoyin sanatoci uku na kowaɗanne jihohi 36. 'Yan majalisar dai sun samu jagorancin Ugochinyere Ikenga mai wakiltar mazaɓar Ideato ta Arewa da Ideato ta Kudu a jihar Imo. Obasanjo ya dage cewa yayin zaɓen shugabanni, al'amura ɗabi'a, ingancin da ya dace, yawancin ma'aikatan gwamnati ba su da shi. Manomin na Ota ya ce bayan sake duba dimokuraɗiyyar Najeriya akwai buƙatar duba shugabanci mai nagarta. A cewarsa, har sai shugabannin sun sauya tunaninsu ƙasar za ta samu ci gaba, amma idan ba su canza ba, ba za a taɓa ganin ci gaban da ake buƙata ba.